Cikin wannan sati dai akwai yiwuwar cewa ƙasar Nijar za ta fara saida ma ƙasar Mali, Burkina Faso da ɗanyen man fetur da gas. Wannan kuma wani sabon ci gaba ne da ya zo a jamhuriyar ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan labarai namu na safiyar yau, inda kuma za mu tattauna dangane da wani sabon ci gaba da kuma tun sanarwar da aka yi a kwanakin baya cewa a Nijar ɗin za ta haɗa alaƙa da ƙasashe makwabta, musamman ma a ƙasashen da wato suke goyon bayanta kuma suke ba ta haɗin gwiwa ƙwarai da gaske. Lalle ta dai tabbata cewa a jamhuriyar Nijar ɗin nan gaba kaɗan wato za a fara fitar da ɗanyen man fetur da gas da abin da ya shafi wato harkoki dai da suka shafi wato tattalin arziki. Kuma ƙasashen Mali a Burkina Faso su ne za su fara amfana da duk wani arzikin Nijar a yanzu haka, domin kuwa an ƙulla kasuwanci da yarjejeniya ta tsaro da kuma ta abin da ya shafi fitar da ɗanyen mai. Kafin dai samun wato matsala da Najeriya da wato Nijar, za a iya cewa a tsakanin Najeriya da Nijar ma ana yin cinikin gas, wanda kuma fetur ma haka. Nijar na da fetur ɗin da wani lokaci ma idan fetur ya samu a yankewa ko wata irin wani abu akan same shi kuma daga Nijar. To duk da yake yanzu akwai wato matsaloli da aka samu na diflomasiyya da kuma wato maganar wannan takunkumi ya sa Nijar da Najeriya yanzu babu wani batun kasuwanci da ya shafi manye a ɗanyen mai ko kuma man ma gaba ɗaya. To wannan ya sa a hukumomin Nijar ɗin suke ƙoƙarin ganin cewa hanyoyin da za su faɗaɗa kasuwancin su ya kasance dai ƙasashen su na samun wani abin shigowa, ba wai dole sai sun dogara da ƙasashen da suke da wato alaƙa da ECOWAS ba. A yanzu haka dai idan muka ɗauki Nijar, Mali, Burkina Faso, wato dukkan yanzu irin tsarin mulkin su ɗaya ne. A haka don haka za su iya gudanar da kasuwancin su yadda ya kamata ba tare da wani abu ya zo musu da matsala ba. To wannan dai wani sabon ci gaba ne da ake kallo a gwamnatin ta Nijar suke ƙoƙarin wato ƙulla irin wannan kasuwanci tsakaninsu da maƙwabtakan ƙasashe da suke da kyakkyawar alaƙa da su. Don akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin shugabannin wato na Mali da Burkina Faso, domin dukansu sojoji ne, kuma za a iya cewa su na ɗaya daga cikin wanda suka yi ma wato Faransa tawaye, suke ganin cewa lalle hakan shine wato hanya mafi sauƙi ta bijire ma Faransa da ECOWAS domin dai samun wato 'yancin kansu. To don haka muna fatan alkhairi, Allah ya tabbatar da lamarin.